الله أكبر.
Alhamdulillah, muna fata Allah ya karɓi duka ibadun da muka yi, ko muna fata Allah ya sa mu cikin intattu, ko muna fata da cewa an ta addu'o'i Allah ya karɓa. Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Allah ba shugaban ƙasarmu da gwamnoninmu da duk shugabanni kuzari da basira na shugabanci a Najeriya, kuma Allah kawo zaman lafiya. Damina mu sa gaba, Allah sa mai albarka ce. Allah ya ba mu daidai ruwa inda za mu yi amfani da shi ba kar wuce ƙarfin mu.
Al'ummar musulmai suna farin ciki da wannan rana. Akwai wani kira za ka yi a madadin gwamnatin jihar Yobe, musamman ma wajen yi wa ƙasa da jiha addu'a?
Eh, wannan kan dan kullum abin da muke ciki ai ta addu'a a ƙasa, ko muna kira ga samari, wannan farin ciki din ba abun ai ta hasaniya ai ta faɗa ba ne. Kaji liman ya faɗa, ana tafiya da wuƙa mun cikin Damaturu, abin da ya buka ba a soki juna. Wannan mun ɗau mataki, mun ga jami'an tsaro, duk wanda aka mana wani abun a ɗau mataki a kansa, insha Allah.
Hakikanin Allah muna farin ciki, alhamdulillah. A baya kwanaki lokacin da aka yi sallah kamar wannan, mutane da yawa kusan ma hijira suka yi suka bar gari, kowa ana cikin kunci. Amma alhamdulillah, wannan shekara da ya zo kowa yana cikin zaman lafiya, duk da ana ganin cewa wannan sallan za a shiga kunci. To amma alhamdulillah, da aka roƙi Allah, kamar yadda mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni faɗa, ya ce a yi addu'a, shi in aka yi addu'a Allah zai sauƙaƙa mana komai. To alhamdulillah, da aka yi addu'a, wanda yana ganin bashi da shi, wanda yana ganin bashi da abinci, duk Allah ya hore mana. Kuma yanayin zafi da ake tunanin za a shiga, alhamdulillah, sai Allah ya kawo mana sauƙi, muka gama azumi lafiya ƙalau.
Muna farin ciki, Allah ya kawo mu ƙarshen watan Ramadan, kuma farin ciki babban ma, na ɗaya mun zo mun yi 30, 30 wanda ba cika yi ba. Alhamdulillah, mun gode Allah. To a cikin wannan al'amarin ina so mika saƙon barka da sallah na zuwa ga mai girma gwamna, His Excellency Governor Mai Mala Buni, CON, da Deputy Governor nasa, Wazirin Fune, His Excellency Idi Barde Gubana. Kuma insha Allah Rabbi, ina fatan Allah zai karɓa addu'o'in da muka yi, particularly ma na zaman lafiya a ƙasarmu na Najeriya, musamman Borno da Yobe State.
Gaskiya yau rana ce ta farin ciki ga dukkanin musulmai a faɗin duniya baki ɗaya. Kuma kamar mu a nan Yobe, wanda jiha ce ta wanda kusan zan ce kashi 99 na mutanen da suke jihar nan mutane ne wanda suke bin addinin Musulunci. Abin farin ciki ne yadda za ka ga wannan wuri kusan dukkan mukarraban gwamnati da mutanen gari da 'yan siyasa, kowa dandazon mutane taruwa ake. Gaskiya a fatan da zan yi wa Gwamna Buni shine fatan da nake masa a kullum, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa ya ci gaba da abubuwan da yake na alkhairi. Ya yi, mun gani, mun yaba, kuma muna ƙara masa fatan Allah ya sake ba shi dama ya sake ci gaba da wannan ayyukan alkhairi.